Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji yadda ƙasar ta Togo ta yi kunnen uwar shegu da ƙungiyar ta ECOWAS, musamman ma dai shugaban nata, wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya. Yayin da dai ƙasar ta Togo yanzu ta bayyana kan cewa za ta shiga tsakani, kuma kazalika za ta tsaya wa jamhuriyar Nijar ɗin wurin ganin ficewar sojojin Faransa rankatakaf ɗinsu gaba ɗayansu daga jamhuriya ta Nijar. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za ku ƙara sauraron irin wasu irin gudumawa daban-daban da jamhuriyar Nijar ɗin ke samu, da kuma yadda dabannin al'umma ke ci gaba da ƙara kiran Janar Abdurrahman Tchiani da ya ci gaba da takatsantsan da wasu, domin tabbas ba wai kowa ba ne a Nijar yake son Abdurrahman Tchiani, dole yana da maƙiya. Kamata ya fara takatsantsan, ya daina amfani da abin da al'umma suke faɗa a baki, saboda na zuci na cikin zuciya. Haka zalika dai kuma za ku ƙara sauraron yadda garin gwada maganin bindiga aka kashe wani a nan jihar Bauchi, yayin da aka je gwarin aka bashi maganin bindiga, garin a gwada bindigan kuma bindigan ta tashi, aka sheƙe shaɗi zuwa barzahu. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, muna so dai da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wata tawagar gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kai ziyara zuwa Togo tare da ganawa da shugaban ƙasar Faure Gnassingbé. Janar Salifou Mody, ministan tsaron jamhuriyar Nijar, wanda kuma ya jagoranci tawagar, ya ce sun kai ziyarar ce domin yi wa mahukuntan Togon bayani a game da halin da ake ciki a ƙasar tasu. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Mun sanar da shugaba Faure Gnassingbé ne halin da ake ciki a Nijar, a cewar ministan tsaron ƙasar Janar Salifou Mody, inda ya ce babbar buƙatar su ita ce janyewar ilahirin dakarun Faransa daga Nijar, kamar da yadda aka cimma jituwa a yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu.
Nous avions demandé à ce que les États-Unis
A cikin wannan yarjejeniya, mun buƙaci ganin an baiwa wasu ƙasashe damar kasancewa shaida. Mun buƙaci Amurka, wadda ke da ɗimbin sojoji a ƙasar, domin ta kasance shaida. Sannan mun buƙaci a baiwa 'yar uwarmu Togo, wadda ke taka muhimmiyar rawa saboda ta kasance ƙasar da za ta tsaya a madadinmu don kare wannan yarjejeniya.
Notre garant dans cet accord.
A halin yanzu dai Faransa na ci gaba da janye dakarunta, kuma jiragen saman yaƙin ta na dab da barin ƙasar ta Nijar. To sai dai idan har ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya yi kakkausar suka a game da ƙwace mulki da ƙarfi da aka yi a Nijar, amma ya ce a shirye suke domin yin aiki da sojojin.
Ina mai godiya saboda yadda kuka naɗa Togo domin kasancewa tare da Amurka a matsayin waɗanda za su kasance shaida daga farko har zuwa ƙarshen janyewar dakarun Faransa daga Nijar. Ina mai godiya da yadda kuka nuna mana cewa lallai kuna cikin shirin yin domin samun nasarar riƙon ƙwarya a Nijar.
Togo dai ta ce tana a shirye domin shiga tsakanin sojojin Nijar da kuma sauran ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo, wadda ta kakabawa ƙasar takunkumai, ciki har da na kasuwanci.
Bayan dai wannan ziyaran kuma kazalika ƙasar ta Togo ta amince game da sanya hannu akan goya wa jamhuriyar Nijar ɗin baya. Sai dai kuma hakan dai bai yi wa wasu ƙasashen ƙungiyoyin ECOWAS ɗin daɗi ba, domin su ma dai a wani ɓangaren sun dogara da ƙasar ta Togo. Sai dai ta kuma Togon dai ta yi kunnen uwar shegu, ta nuna cewa tabbas ita fa zaman lafiya da kuma inda al'umma suke a nan ita ma take. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai kawo yanzu dai wasu 'yan Damagaram sun haɗa miliyan 104 domin tallafawa gidauniyar gina ƙasa ta ƙarƙashin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yake a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, wanda ake son da a haɗa wannan maƙudan kuɗaɗen domin ciyar da jamhuriyar Nijar gaba. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kan cewa baya son a zubar da jini ne, shi yasa da ya yi amfani da wasu ɓoyayyun hanyoyi da kuma ɓoyayyun dabaru domin kaucewa zubar da jini a tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, kamar yadda dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana. Shugaban majalisar CNSP kuma shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi taron. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana kan cewa tabbas takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suke ci gaba da kakkaɓa musu tabbas ba hakan zalunci ne. Takunkuman CEDEAO ta addabi al'ummomin ƙasashen yankin mazauna Nijar. A jamhuriyar Nijar yau wasu 'yan ƙasar da haɗin gwiwar al'ummomin ƙasashen yammacin Afirka mazauna ƙasar suka yi zaman tarshen harabar reshen ƙungiyar CEDEAO na birnin Yamai da jan hankulan shugabannin ƙasashen yankin akan buƙatar su Janye takunkuman da suka kakkaɓa wa Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da aka yi la'akari da halin kunci da matakin na ECOWAS ya jefa jama'ar Nijar har ma da na wasu ƙasashen mambobin ƙungiyar, ya sa wasu ƙungiyoyin shirya wannan zama don ankarar da shugabanni. Yayin da dubbannin al'umma da ya ganin cewa tabbas wannan fa ba fa adalci ba ne, domin takunkuman da aka kakkaɓa wa Nijar ɗin abin ya yawa, kuma kazalika abin ya fara wuce gona da iri, domin ta kai ta kawo ba ma iya jamhuriyar Nijar abin yake shafa ba, abin ya kai ya kawo yana shafan wasu ƙasashe da suke makwabtaka da Nijar ɗin, domin ta ita karan kanta Najeriya, al'ummar Najeriya dai ba sa goyon bayan wannan takunkumai, domin su ma dai sun bayyana kan cewa tabbas su ma fa suna ji a jika akan irin wannan muggan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa, domin Nijar da Najeriya tamkar uwa ne da mama, kuma wannan takunkuman da kakkaɓa abin ya wuce gona da iri. Hakan ne dai sa sabuwar gwamnatin Nijar ta sanar da cewa tana son shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé ya shiga tsakaninta da ƙasashen duniya, ciki har da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da ta kakkaɓa wa ƙasar takunkumai tun bayan juyin mulkin watan Yuli. Bayan wata ganawa da Mr. Gnassingbé a Lome, ministan tsaron Nijar ya kuma yi ya nuna da muradin gwamnatin mulkin soji na ganin Togo da Amurka sun zama masu bayar da tabbaci a tsarin yarjejeniyar da ta tanadi janye sojojin Faransa daga ƙasar baki ɗaya. Domin 'yan Nijar dai har yanzu dai suna nuna tsana ga ƙasar ta Faransa da kuma duk wasu al'ummomin ƙasar ta Faransa, yayin da 'yan Nijar ɗin suke bayyana kan cewa tabbas ƙasar ta Faransa azzaluman ƙasa ce, kuma kazalika sun tabbatar da cewa maƙiyarsu ce, domin ba ta ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Domin duk wasu abubuwa dai ana gudanarwa ne dai a ƙasar ta Nijar, amma kuma ita Faransa ita ce take cin gajiyar da kuma moran duk wa'innan abubuwa. Hakan ne dai sai har yanzu ta ƙi janyewa da kuma ƙin nuna goyon bayanta akan kifar da gwamnatin fararen hula da sojoji suka yi a jamhuriya ta Nijar ɗin. Har yanzu dai Faransa tana kan bakanta kan cewa ita bata san wani shugaban ƙasa ba face Muhammadu Bazoum, kuma ta bayyana kan cewa ta yi matuƙar gagarumin jin daɗi da Bazoum ɗin ya ƙi sanya hannu a takardar murabus, ma'ana ya ƙi sanya hannu a takardar murabus ga miƙa wa Abdurrahman Tchiani ragamancin ƙasar. Faransa ta bayyana kan cewa su ba san wani shugaban ƙasa ba a Nijar face Bazoum, kuma kazalika sun ce cewa suna nan akan bakansu. Da dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi sanyi, Faransa har yanzu dai burinta shine a dawo da Bazoum kan mulkin sa a jamhuriya ta Nijar. Sai dai kuma abin da al'ummar Nijar suke ganin cewa kan ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda al'umma sun nuna suna goyon bayan mulkin soji, kamata ya Faransa ta yaƙuri ta kwamashe ina ta ina ta tattara nata da borin kunya tun abin bai fara zama mata abin kunya a idon duniya ba, tunda sojojin sun nuna kan cewa su fa a lambaran suna buƙatar gwamnatin sojoji ne a ƙasar tasu, kuma kazalika ba sa buƙatar duk wata alaƙa da ƙasar ta Faransa. Kamata su kwamushe nasu da nasu su bar ƙasar baki ɗaya.